Dai shahadatu an la ilaha illallah na farko kenan, cewa mutum ya shaida wato cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Bangare na biyu shine Muhammadun Rasulullah, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan aikan Allah ne. To me ma'anan Muhammadun Rasulullah? Mun riga dai mun yi bayanin ma'anan la ilaha illallah, ba sai mun nanata ba. To me ma'anan Muhammadun Rasulullah? Mu gaskata shi. Yana daga cikin sharuɗa na imani da cewa manzon Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne na farko, ka gaskata shi. Saboda me? Saboda Allah ne ya aiko shi. Na biyu, gaskata shi kuma da ake magana, duk abin da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba labari ka tabbatar haka yake. Duk abin da ake ce manzon Allah ne ya faɗa kuma ya tabbata shi ya faɗa, to wajibi ne ga musulmi ya gaskata. Ba wani batun kwane-kwane. Sallama da faffansa Abu Talib. Manzo Allah shi ya ba da wannan labari. Wajibi ne a gaskata abin da manzo Allah ya faɗa. Duk wanda ya ƙaryata abin da manzo Allah ya faɗa game da waɗanda suka wuce, ko annabawa da manzanni da sauran mutane, shugabanni na baya, da yadda suka yi a rayuwarsu, manzo Allah ya ba dole a gaskata. Duk abin da ya ba labari gaskata. In mutum ya karyata ɗaya daga cikin abin da manzo Allah zo da shi, to ya fita daga musulunci. Na ɗaya kenan. Na biyu, dole ne a yi masa biyayya cikin abin da ya umarni. Sharaɗi na biyu, dole ne mutum ya imani, musulmi ya imani da shi, ya gaskata shi, kuma ya aiki da abin da ya umarni. Domin Allah yana cewa ma atakum rasulu fakhuduhu wa in tuti'uhu tahtadu, ati'u Allah wa ati'u rasul. Akwai umarni na Allah cewa abin manzan Allah, a yi masa da'a. Saboda da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne, yana daga cikin sharuɗan imani da ma'anar la ilaha wa Muhammadur Rasulullah. Hakan nan yana daga cikin ma'anar Muhammadur Rasulullah mutum wato ya zamanto cewa ya guji, ya nisanci duk abin da manzon Allah ya hana. Duk abin da manzon Allah ya hana, ya yi gargaɗi a kai, to a nisance shi. Wani daga cikin ma'ana da kuma sharuɗa na imani da Muhammadun Rasulullah. Duk abin da manzon Allah ya ce a yi, a yi. Duk abin da ya ce a bari, a bari. Ma atakum rasulu fa khuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan umarni ne daga Allah. Cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muku umarni ku yi, ku yi. Abin da ya hana ku, ku hannu. Na ƙarshe shine a bautawa Allah da abin da manzon Allah ya zo da shi na siffofin bauta. In za ka yi bauta wa Allah, ko sallah za ka yi, ko azumi ne, ko zakka ne, ko hajji ne, ko sada zumunci ne, duk wani aiki in dai an kira shi ibada, ko yanka ne, ko bakace ne, in dai ibada ne, to dole ne ka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Kar ka ƙirƙiro naka, kamar yadda 'yan bidiya suke ƙirƙiro abubuwa da yawa na ibada, kuma su ɗauka cewa ya gargaɗi game da fararrun abubuwa. Ya san cewa abubuwa za su faru daga baya, wasu su kawo abubuwa su ce addini ne, alhali ba addini ba ne. Shi ne ya gargaɗi ya ce iyyakum muhdathatul umur, iyyakum wa muhdathatul umur. Ina muku gargaɗi da fararrun abubuwa, kada ku fara da wasu abubuwa, wato abubuwa na addini, ku kawo ku ce wannan addini ne, wannan ibada ce, Allah zai karɓa, kar ku fara. Ya ce mafi sharrin lamura shine fararrun abubuwa a addini, ba wani abin da ya kai su sharri. A yanzu muna gani yanzu sharrin da yake tsakanin musulmi babu kamar bidiya.
Shi ne babban sharri, domin ya kawo rarraba tsakanin al'ummar musulmi, ya kawo gaba tsakanin al'ummar musulmi. Yanzu da babu bidiyoyi, duka musulmi ɗaya ne, ba wanda suke bi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da manzo Allah zo da shi, shi a gunsu shine ibada, wanda wani ya zo da shi ba ibada ba ne. To da kowa, kowane musulmi haka yake, shikenan ana na an zama ɗaya, ba a samu ja in ja ba, ba a samu rikici ba, ba a samu gaba ba, za a samu ƙiyayya ba, za a samu faɗace faɗace. Amma da yake wasu ba su gamsu da, ba su taƙaitu da abin da manzo Allah zo da shi ba, suka ga suna za su yi ƙirƙiro nasu, suka yi kirinki, suka ƙirƙiro nasu, shikenan sai ya kawo matsaloli tsakanin musulmi. Wanda suka san cewa manzo Allah bai zo da abu ba su yadda ba. Kuma an umarci mutum cewa ya nisanci irin waɗannan abubuwa. Saboda haka waɗannan su ne sharuɗa da kuma su ne ma'anan Muhammadu Rasulullah. Na ɗaya, ka yadda cewa shi ɗan aikan Allah ne, ka gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, ka yi masa ɗa'a cikin abin da ya umarni, ka yi guji abin da ya hani, sa'an nan ka bauta masa da ka bauta wa Allah da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. An fahimta? Waɗannan su ne ma'ana na Muhammadu Rasulullah, kuma su ne sharuɗa na imani da wannan. Dukkan annabawan Allah sun zo ne, Allah ya aiko su ne don me? Babban burinsu, manufar aiko annabawa gaba ɗaya shine su gyara aƙidar mutane game da Allah, game da manzanninsa. A gyara ita ce dalilin, shine dalilin aiko annabawa gaba ɗaya. Su gyara aƙidar mutane kuma su gyara abin nan dangantaka tsakanin bawa da mahaliccinsa. Su gyara sila da ke tsakanin bawa da mahaliccinsa. Sa'annan kuma su yi umarni kan a kira, in za a yi bauta a kira, a yi bauta Allah shi kaɗai, kada haɗa shi da kowa. Kuma in za a roƙa a roƙe shi kaɗai, kada a roƙi kowa. Domin me? Allah shi ne mai amfanarwa, shi ne mai cutarwa. Ma'ana shi yake da cuta da amfani duk na hannun Allah ne, ba hannun kowa yake ba. Ba wanda ya sai ya amfanar da kai sai Allah, sai Allah shi kaɗai. Ba wanda ya sai ya cutar da kai sai Allah. Duk abin da ya same ka, Allah. Abin ka samu Allah, in ka samu ma Allah. Saboda kar ka roƙi kowa, kada ka dogara ga kowa sai Allah. Musamman yanzu halin da muke ciki a yanzu ɗin nan na ƙuncin rayuwa da rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali. Wannan hali ne wanda yake in dai muna so mu fita daga ciki, dole ne mu koma ga Allah. Koma ga Allah. Gashi ana cikin wahala, amma kuma ba su daina roƙon waɗansu mutane ba, ba su daina roƙon wasu su bayi na Allah ba, ko matattu ko rayayyu. Kuma dama ita shirka ita ce tushen musiba. Inda akwai shirka da bid'a a ƙasa, to za ka samu akwai musibu iri-iri za su yi ta faruwa. To annaba gaba ɗaya sun zo ne su gyara wannan tsakanin bawa da mahaliccinsa, ya zamanto cewa ba a bautawa kowa sai Allah shi kaɗai, ba a roƙon kowa sai Allah shi kaɗai, ba a dogaro kan kowa sai Allah shi kaɗai. Wannan shine aikin annabawa ga baki ɗaya tun daga Annabi Nuhu har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkansu ba a roƙonsu, ba a roƙon annabawa, Allah yake roƙo. Su ma ba su koya wa kowa roƙonsu ba. Ba wani annabin da ya zo ya ce a roƙe shi, ballantana ya ce a roƙi wani ko waliyi ko wani shehi, babu. Su kira suke zuwa ga a roƙi Allah, a bauta Allah shi kaɗai, a kaɗaita shi da bauta. Aikinsu kenan, abin da suka yi ta kira kenan. Ba a bautawa wani, kamar yadda ba ka yi sallah ga wani ba, haka ba za ka roƙi wani ba. Don sallah ibada ce, roƙo ma ibada ce. Saboda ka ba a yi wa kowa ibada sai Allah. Yadda ba ka yi sallah wani ba, ba ka yi azumi wani ba, Haka ba za ka roƙi wani ba, ba za ka nemi agajin wani ba cikin abin da Allah ne kawai yake iya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa su annabawa ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfanarwa. Me yake gashi na ma cikin ayin Qur'ani da Allah ya ce ka ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah. Ce ka ce musu ni ba mallaki cutarwa ko amfani ba. Cutarwa da amfanarwa duka na Allah ne, suna hannun Allah, ba sa hannun kowa, ba sa hannun manzanni, ballantana waliyai, ba sa hannunsu. Don haka ne manzo Allah ya ce la tatruni kama atratin nasara ibn maryam in fa innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Manzo Allah ce kada ku kai ni, kada ku yabe ni fiye da yadda Allah ya ajiye ni, fiye da matsayin da Allah ya ajiye ni. Kar ku wuce gona da iri kamar yadda Kirista suka yi wa Annabi Isa, saboda wuce gona da iri da suka yi har suka ce shi Allah ne, sai zama suna roƙon shi. To manzo Allah ya hana, ya ce kada ku wuce gona da iri wajen yabona har da kai ku zama irin mutanen Annabi Isa, ku je kuna roƙona. Domin su sun je suna roƙon Annabi Isa saboda sun kai shi matsayin da ba nashi ba ne, sun kai shi matsayin Allah, domin ba a roƙon kowa sai Allah. In ka roƙi wani ka kai shi matsayin Allah, ba a roƙon kowa sai Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce ko shi yake koyar da mu cewa in za ku ce ni Abdullahi wa rasulu, kawai ni bawan Allah ne manzansa. A cikin tahiyya ma muna faɗa ko yaushe. A ƙarshen tahiyya za ka ji ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba inda aka ce manzo Allah dan Allah ne ko mataimakin Allah ne ko mai shawarcin Allah ne, babu wannan. Manzon Allah dan aikan Allah ne, shi ba Allah ba ne, kuma ba roƙonsa, ba roƙon kowane annabi. Wanda suke roƙon manzo Allah su ba ya bambance su da Kirista. Me yasa Kirista suka zama kafirai? Saboda suna roƙon Annabi Isa. Shi yasa suka zama kafirai, suka zama mushrikai. Saboda me? Sun ɗauki wani aiki na Allah sun ɗora wa Annabi Isa, sun ce zai iya biya musu buƙata. Alhali abu bai biyan buƙata sai Allah. Kada soyayya ta saka ka kai mutum inda Allah bai kai shi ba, kamar yadda su mutanen Annabi Isa ɗin Kiristoci suka yi, suka wuce gona da iri. Haka kada mu ma san da sunan son manzan Allah mu wuce gona da iri. Son manzan Allah shine kai masa da'a, shine iyakan so, kai masa da'a cikin duk abin da ya umarni, ka hannu da abin da ya hana, to kaya masa da'a, kaya masa soyayya. Ita ce soyayya ta manzan Allah. Shine wanda ake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Indai kuna son Allah da manzansa ku bi ni, ku bi umurnina, ku bi umurnina. Shi yasa manzan Allah yake cewa idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi agaji ka nemi agaji ga Allah. Manzala bai ce ka roƙe ni ba, bai ce ka roƙi Annabi Isa ba, bai ce ka roƙi Annabi Musa ba, ko Annabi Nuhu ko Annabi Ibrahim, kowa bai ce ka roƙi kowa ba sai Allah. Yace in za ka roƙa ka roƙi Allah, in za ka nemi agaji ka nemi agajin Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan wani baƙin ciki ko wata damuwa ta same shi, sai ka ji yana cewa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Ya tsayayye rayayye, ina neman agaji da rahamarka. Kai ma idan yanzu kana cikin wata matsala, ka shiga matsala, ka shiga damuwa, kai wannan addu'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Mu muka fi buƙatar wannan addu'a ma a yanzu, mu muka fi kowa buƙata saboda halin da muke ciki. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ka yawaita wannan.
Kar ka je ka roƙi wani, kar ka je wajen kabarin wani, ba abin da zai iya maka. Saboda haka Allah shi kaɗai ake bautawa, shi kaɗai ake roƙo. Shi ne ma ma'anan wannan aya wadda aka yi ta cece kuce a kanta, aka yi ta zama fitina ga mutane, ta zama jarrabawa ga mutane. Ita ce wannan kalma ta wannan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Abin da annabawa suka zo su tabbatar kenan, cewa ku bauta Allah shi kaɗai, ku nemi taimakonsa shi kaɗai. Gabatar da aka yi, aka gabatar da maf'ulun bihi din shine iyyaka na'budu iyyaka. Aka ba me yasa aka gabatar da shi? Saboda a nuna a takaita abun kada ya wuce Allah. Duk abin da zaka roƙa kar ka wuce, kada ya wuce Allah. Duk abin da zaka nemi taimako kar ka wuce Allah. Shi yasa ka ce iyyaka na'budu. In zaka yi bauta kar ka bauta wa wani sai Allah. In zaka roƙa kar ka roƙi kowa sai Allah. In zaka nemi agaji kar ka nemi agajin kowa sai na Allah. Shi yasa ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ita ce ma wannan gaba ɗaya, ita ce ma'anan ita suratul Fatiha ɗin gaba ɗayanta ma. Duka suratul Fatiha gaba ɗaya tana nuni ne zuwa ga mai bauta Allah shi kaɗai. Ka yabe shi, ka girmama shi, ka kambama shi, ka bauta masa shi kaɗai, ka roƙe shi kaɗai. Shi yasa da bayan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin suratul Fatiha, abin da ya biyo shi ne sai shine roƙo, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu. Bayan ka kambama Allah, ka ce ba wanda ya cancanci a bauta masa sai kai shi kai kaɗai, ba wanda ya cancanci a roƙe shi sai kai kaɗai, to Allah ina roƙonka ka shiryar da ni mai kakkiyar hanya. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Saboda haka kamar yadda muka faɗa, in an ce ibada ta shafi dukkan ayyuka, ta shafi sallah, ta shafi azumi, ta shafi yanka, ta shafi bakace, ba a yi wa kowa sai Allah. Ta shafi addu'a, ita ma ba a yi wa kowa sai Allah. Domin addu'a ibada ce. Addu'a'u, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a'u huwal ibada. Saboda haka kamar yadda bai halatta ka yi wani sallah ba, kamar yadda muka faɗa, bai halatta ka roƙi wani ba, domin dukkan su biyu mai ibada ne, dukkan su biyu ibada ne. Kuma tun da bai halitta ka yi wa har annabawa ka roƙe su ba, to haka ashe ma ya fi cancanta a ce ba ka roƙe wanda ba su kai su ba. Su waye kenan? Kamar waliyai. Tun da annabawa ba a roƙonsu da girmansu da darajarsu, ba a roƙonsu, to ina kuma ga waliyi ko wani shehi wanda bai kai su daraja ba? Kuma da annabawa suka fi kowa daraja a cikin halitta, ba wanda ya kai annabawa daraja. Amma su ɗin ba aka ce kar ka roƙe su, wanda suka roƙi annabawan kuma suka kafurta, kamar mutanen Annabi Isa. To amma yau mamaki sai ga a yau wai sai gashi waɗansu mutane suna ikirarin musulunci, amma kuma suna roƙon manzo Allah, ko kuma suna roƙon waliyai wanda ba ma manzo Allah ba, suna roƙon waliyai. Su je kabari su yi roƙo, su je kabari su yi addu'a. Su zama ɗaya da Kirista, ba bambanci. Saboda haka ba a neman taimakon kowa sai Allah cikin abin da Allah shi kaɗai zai iya yi. Kamar yanzu mutum bai da lafiya, ba ka zo ku roƙi wani ka ce wa shehi ne ko abu ya manzo Allah ban da lafiya ka warkar da ni ba, wannan shirka ne. Lokaci ya waliwa ne ban da arziki na ya karye ka arzuta ni, ba yawa kowa sai Allah. Arziki da lafiya duk wayannan ba nema ga kowa sai Allah. Abu Allah ne kawai zai iya yin wannan. Saboda ka ba neman taimakon kowa sai na Allah a cikin abin da Allah ne kawai zai iya yi. Akwai wani abubuwa waɗanda yake halal ne ka nemi taimakon wani cikin abin da bai shafi wannan ba. An riga an yi bayani a cikin hudubobin da suka wuce game da irin waɗannan abubuwa.
Misali, ka bani aron kaza, ko ka taimake ni da daga kaza, ko ka taimake ni da tura kaza, irin wa'annan abubuwa, ko ka taimake ni da bashin kaza, wannan halal ne, wannan dan wanka dan adam zai iya yi. Amma ka ce ka bani lafiya, ka bani arziki, wannan ba wanda zai iya yi sai Allah. Saboda haka idan wani abu na mummuna ya same ka, kar ka je gun kowa, kar ka jingina ga kowa, kar ka roki kowa sai Allah. Kuma Allah na cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Duk abin da ya same ka na mara daɗi, na cutarwa, to ba wanda zai iya yaye maka duk duniyar nan sai shi, sai Allah. Annaba ba su yaye maka shi ba, ballantana waliyai ba su yaye maka shi ba. An mamaki sai ga ɗaya daga cikin shehunnai ko kuma waɗanda ake danganta ɗariƙo zuwa gare su, Sheikh Abdulkadir Jelani, yana faɗa a cikin littafinsa mai suna Alfatihur Rabbani, yana cewa idan za ku roƙi Allah shi kaɗai, kar ku roƙi kowa. Sheikh Abdulkadir yake faɗa, kuma dai yanzu suna roƙon sa ai. Don ka je Kano za ka cewa suna zuwa kaburburan 'yan Kadiriya, suna zuwa kaburburan shehunansu na Kadiriya, suna roƙonsu, suna kai kukansu zuwa wurinsu. Alhali ga abun da shugabansu yake faɗa, shugaban Kadiriya ɗin, ko kuma wanda suke danganta ɗariƙar Kadiriya gare shi, Sheikh Abdulkadir yake cewa ku roƙi Allah shi kaɗai, kada ku roƙi waninsa. Kuma yana cewa ku nemi agajin Allah shi kaɗai, kada ku nemi agajin waninsa. Yace wai, yace kai tonka kai da kake zuwa ka roƙi wani, ran lahira ta yaya za ka fuskanci Allah? Da me za ka fuskanci Allah? Yace kai tonka ka je kana roƙon wani, to in lahira za ka fuskanci malicinka, alhali ka saman masa abokin tarayya a duniya. Yace lahira za ka yi? Ya ce ka roƙe shi kaɗai, ka ƙi roƙonsa. Ya ce ka nemi ta agajinsa, ka nemi agajin wani, ka roƙi, to idan lahira ya za ka yi? Gashi ka sa haɗa shi, ka masa shirka a duniya, ka yi masa tarayya cikin roƙo. Sai ce irfa'ul wasa'ita bainakum wa bainallah. Yace to ku kawar da tsakani, kawar da mutane tsakaninku da Allah, kar ku sa kowa tsakaninku da Allah. Ku ji shi ba, kun san inda duka yanzu ba wanda suka fi kowa cewa kana iya zuwa ka yi wasila da wani, darajar wani, darajar wali kaza, ko ba haka ba? To amma gashi nan shawar ya ce kawar da wasa'id. Wasa'id shine wani tsakani, ka ce wane don albarkar wane, don darajar wane, don jahin wane. Yace ku kar da wannan, ku roki Allah kai tsaye. Idan sa'alta fas'alillah. Da shi Abdul Qadir Jilani a cikin tafin sana Al-Fathur Rabbani yace ka kasance mai roƙon Allah shi kaɗai, kada ka haɗa shi da wani, kada ka kawo wani tsakaninka da Allah. In ka kira shi yana jinka. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. Saboda haka duka annaba kamar da muka faɗa sun zo ne su yi kira zuwa ga bauta Allah shi kaɗai, da neman taimakonsa shi kaɗai, da neman agajinsa shi kaɗai, ba tare da masa abokin tarayya ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga cikin sharuɗan imani da shi cewa shi manzon Allah ne, ɗan aikan Allah ne, a yi masa ɗa'a cikin abin da ya umarni, a nisanci abin da ya hani, sa'annan kuma a yi aiki na ibada gwargwadon yadda ya koyar. Don ba haka ba, to ba a yi masa ɗa'a ba. Alhali kuma akwai umarni na Allah da Allah cewa a masa ɗa'a ba tare da an wuce gona da iri ba. Insha Allah, akwai wani mai ɗan tambaya ko wani ƙarin bayani sai ya yi kamun shiga na abun saboda lokaci. Na'am. To, indai ba wani mai tambaya ko wani ƙarin bayani za mu shiga. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، في الخطبة الماضية تحدثنا عن معنى كلمة لا إله إلا الله وشروطها. وقلنا إن شاء الله إذا وجدنا الفرصة سنتحدث أو سنتكلم على كلمة محمد رسول الله. ما معنى محمد رسول الله؟ محمد رسول الله معناه هو الإيمان بأن محمدا صلى الله عليه وسلم مرسل من عند الله، فنصدقه فيما أخبر ونطيعه فيما أمر ونترك ما نهى عنه وزجر، ونعبد الله بما شرع. يقول الشيخ أبو الحسن الندوي في كتاب النبوة ما نصه: الأنبياء عليهم السلام كان أول دعوتهم وأكبر هدفهم في كل زمان وفي كل بيئة هو تصحيح العقيدة في الله تعالى وتصحيح الصلة بين العبد وربه، والدعوة إلى إخلاص الدين لله وإفراد العبادة لله وحده، وأنه النافع والضار المستحق للعبادة والدعاء والالتجاء والنسك. وهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له ربه: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، فإنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. والإطراء هو الزيادة والمبالغة في المدح، فلا ندعوه من دون الله كما فعلت النصارى في عيسى ابن مريم فوقعوا في الشرك. وعلمنا أن نقول محمد عبد الله ورسوله. إن محبة الرسول صلى الله عليه وسلم تكون بطاعته في دعاء الله وحده وعدم دعاء غيره، ولو كان رسولا أو وليا مقربا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. وكان إذا نزل به هم أو غم قال: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. ورحم الله الشاعر حين قال: الله أسأل أن يفرج كربنا، فالكرب لا يمحوه إلا الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، كما قلنا آنفا، كل الرسل من نوح عليه السلام إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم جاءوا لهدف واحد، هو أن يعبد الله وحده ولا يشرك به شيئا. وهذا هو معنى إياك نعبد وإياك نستعين، معناه نخصك بالعبادة والدعاء والاستعانة وحدك. ذكر علماء العربية أن الله تعالى قدم المفعول به إياك على الفعل نعبد ونستعين ليخص العبادة والاستعانة به وحده. إن هذه الآية التي يكررها المسلم عشرات المرات في الصلاة وخارجها هي خلاصة سورة الفاتحة، وهي خلاصة القرآن كله. إن العبادة في هذه الآية تعم العبادات كلها مثل الصلاة والنذر والذبح، ولا سيما الدعاء، لقوله صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. فكما أن الصلاة عبادة لا تجوز لرسول ولا لولي، فكذلك الدعاء عبادة، بل هو لله وحده. قال تعالى: قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. وقال صلى الله عليه وسلم: دعوة ذي النون إذ دعا بها وهو في بطن الحوت: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لم يدع بها رجل مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له. وإياك نستعين معناه إذا سألت فاسأل الله وحده، وإذا استعنت فاستعن بالله وحده. يقول الإمام النووي والهيتمي في تفسير هذا الحديث ما خلاصته: إذا طلبت الإعانة على أمر من أمور الدنيا والآخرة فاستعن بالله، لا سيما في الأمور التي لا يقدر عليها غير الله، كشفاء المرض وطلب الرزق والهداية، فهي مما اختص الله بها وحده. قال تعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. ويقول الشيخ عبد القادر الجيلاني في الفتح الرباني: سلوا الله ولا تسألوا غيره، استعينوا بالله ولا تستعينوا بغيره. ويحك، بأي وجه تلقاه غدا وأنت تنازعه في الدنيا، معرض عنه، مقبل على خلقه، مشرك به؟ تأخذ حوائجك إليهم وتتكل بالمهمات عليهم. ارفعوا الوسائط بينكم وبين الله، فإن وقوفكم معها هوس، لا ملك ولا سلطان ولا غنى ولا عزة إلا للحق عز وجل. كن مع الحق بلا خلق. والاستعانة المشروعة يا أيها الإخوة هي أن تستعين بالله على حل مشاكلك والاستعانة على حل مشاكلك. والاستعانة الشركية هي أن تستعين بغير الله كالأنبياء والأولياء والأموات أو الأحياء الغائبين، فهم لا يملكون نفعا ولا ضرا ولا يسمعون الدعاء ولو سمعوا ما استجابوا لنا، كما حكى القرآن عنهم ذلك. أما الاستعانة بالأحياء الحاضرين فيما يقدرون عليه من بناء مسجد أو أخذ مساعدة مالية وغير ذلك فهي جائزة لقول الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. وقوله صلى الله عليه وسلم: والله بعون العبد ما كان العبد في عون أخيه. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم إنا نسألك الخير كله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.